Turƙashi, wata babbar matsala tana shirin faruwa a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Manyan Mata. A yanzu haka dai Karima ta gaji da zaman gidan mijinta da take yi, inda masu kallo dai sun san abubuwan da mijin Karima yake aiwatarwa. To a yau fa Karima zaman gidan mijinta ya ƙare, inda ta tabbatarwa da ahalinta cewa za ta dawo gida domin cewa ba za ta iya zama da wannan miji nata ba, sabida irin abubuwan da mijin nata yake aikatawa wanda ba ta taɓa tunanin haka za ta iya faruwa a tattare da shi ba. To katsam sai ga shi an kama shi da wani abun da ke shirin faruwa wanda bai kamata a ce ya faru ba, sabida irin abubuwan da ya samu ta dalilin matar tashi. Wato babu shakka Karima ta yi matuƙar ƙoƙarin zama da shi akan abubuwan da yake aikatawa, ko kuma in ce akan halinsa da yake aikatawa. To a yanzu haka dai Karima ta kai ƙarar mijinta wajen minista, inda Karima za ta je ta haɗu da minista domin ta zayyana mata abubuwan da mijin nata yake yi, hatta kuɗaɗen da minista ta ɗauka ta bashi duk Karima ta yi alwashin cewa za ta fasa ƙwai akan abubuwan da yake aiwatarwa. To amma shin ya kuke gani idan Karima ta samu minista da wannan magana ta mijin nata, shin za ta iya goyon bayan Karima ko kuma dai ba za ta iya goyon bayan Karima ba, ko dai za ta ba wa Karima haƙuri? To dai ku biyo mu a cikin wannan ƙayatacciyar tasha, za ku ji yadda ta kaya tsakanin Karima da kuma minista, shin da uwa uba wato wacce ta assasa wannan ƙungiya ta Manyan Mata, wato Laila, inda a yanzu haka dai babu shakka mijin Laila yana nan yana ɗauki ba daɗi ganin yadda za a yi ya koma wajen matar tashi wato Laila, inda har yanzu Laila ta kasa dawowa zuwa ƙasarta ta wannan lokaci, tunda lokacin da mahaifinta ya rasu bata ƙara waiwayar wannan lokaci ba, sakamakon cewa Laila ta yi alwashin cewa tunda ta sa ƙafa ta fita ba za ta iya dawowa wannan gari ba. To amma dai a yanzu bari ku ji abubuwan da minista ta furta wa Karima a lokacin da Karima ta je ta kai ƙarar mijinta, inda akan abubuwan da mijinta ya aiwatar. Masu kallo dai idan ba ku manta ba, mijin Karima ya kasance mayen kuɗi ne kuma ya kasance mayen mata ne, inda babu wacce ya fi so a ciki sai dai wacce take ba shi kuɗi, wato Karima, inda ta silar Karima ya samu abubuwa da yawa, ya samu jari da yawa, amma duk jarin da ya samu sai dai ya batun cewa bari ya ƙara aure a kan kuɗin da ya samu, bai san cewa ya samu ya tattala ba domin iyalansa. To amma duk da wannan abu Karima bata taɓa ɗaga yatsa ta kushe shi ba, sai dai ƙara mai girma da daraja da take yi a wajen mutane, musamman ma a lokacin da minista ta nemi Karima, inda Karima ƙafarta ƙafar mijinta. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Idan ya kasance shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe.